Masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda lashe baki ya yi ci gaba da cewa, "Please, ko sau ɗaya a bani na taɓa." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Sai kuma fa yi wallahi haka kurum da aure na? To biyo nike amshe shi. Wallahi ya bari muka ƙara kama shi ham. Sai ya gwammace kiɗa da karatu, don wallahi sai na goge mai duk wata hadda da ke kansa. Banda rashin mutunci, ashe duk wani faɗan da ba kai ne a sahun gaba. Kwanaki fa gwamna ya kirawo shi aka yi sulhu. Amma shi ne ya ƙara jan wata tawagar. Kaga, ba na son dogon jawabi. Mu je. Ta faɗa tana gyara zaman mayafinta a jikinta, domin idan ba wuta wuta ta yi mai ba sai dare ya yi mata anan. Kuma ƙyalli baya son ta kai dare, duk inda ta je magariba ta yi mata a gida. Don ma dai ba wai tsoronsa take ji ba, bai isa ya saka mata doka ta ba. Ba tare da ya ce mata komai ba ya fita. Binsa ta yi har bakin sel ya buɗe Sunusi. Fitowa ya daman yana bakin ƙofa. Wata uwar miƙaye ya ce, "Hajiya Asabariza, sai yanzu kika ga damar zuwa? Ka ga Sunusi. Idan baka gode min ba, ai baka tsine min ba. Dududu kuɗin da kuke tarawa nawa yake? Yanzu ma sai da na sa jagwaye ɗan harhaɗo min. Sannan na samu damar tahowa, wallahi rashin haƙurinka yayi yawa ya san. To ai shikenan, haka ma na gode. A gidanmu wane ya zo? Sai ke da ba kya gajiya da mu. Au ashe ka gane gaskiya, wuce mu tafi." Cewar Asabe tana dafa kafaɗarsa. Kai kuma za mu haɗu a wini. Wallahi. Sunusi ya faɗa yana mai da idanuwansa ciki. Dariya DPO ya ce, "Wa kake faɗa haka? Lallai yaron nan. Wallahi idan baka yi wasa ba sai na mayar da kai inda ka fito wallahi." Wani kallo Sunusi ya mai yana nuna mai yatsunsa biyu. Tankaɗe ƙiyarsa ta yi tana cewa, "Maza maza mu tafi." Shigewa yana faɗin ya ci uban malin malin da takalmin canvas da hula. Irin ta ƙaurayen nan, kai bani wayata tunda ba ta tsoho ba ce. Ƙofar Inusa ya miƙo mai wata yana cewa, "Wallahi da kuɗina a ciki na ga babu sai na dawo an yi ta wallahi. Domin ba zan yarda ba haka kurin ku cinye min kuɗina." Da sauri Asabe ta ce, "Kai wani kuɗi kake magana?" To uwar son kuɗi, katina ne na saka na 200. Sunusi ya faɗa yana bincika wayarsa. To ba na son neman magana. Shige mu tafi, ba na son barbaɗa haka kurum ka ƙara ɓallo min ruwa. Har nawa kuka tara da zan ƙara zuwa belinka? Wallahi sai dai a kai ka gidan yari idan na samu na fito da kai. Cewar Asabe tana tankaɗe ƙeyarsa. Suka yi waje, ci gaba ta yi da magana tana cewa, "Yauwa ni fa a ƙafa na taho, don haka idan za ka iya to sai ka taho mu daɓa, don wallahi ba ni da kuɗin mota." Ƙaramar wayar sai ya fito da ita yana lallatsawa, da ƙyar take dannuwa. Sunkuyawa yana neman tsinke ya ce, "Bara na kira Honorable ya turo min da kuɗi, domin wallahi ba zan tafiya a ƙafa ba. Yawa wani doki, ai sai maƙiya ma su yi dariya, ana nuna ni da baki ana cewa ga Sunusi ta ƙare mai. Idan ke za ki iya tafiya to ga hanya nan, mu haɗu a gida kawai. Idan ma ban same shi ba zan kira bazawara ta turo min da kuɗi." Asabe Dandu ta yi mai ta ce, "A'a kirawo shi, idan na ji zai bayar sai ka bani kuɗi na, ni zan tafi a ƙafa. Tafiyan nawa take?" Kai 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 kai, ni kika da kame na yi miki? Wannan wani irin cin zali ne? Sunusi ya faɗa yana ɗagowa ganin bata kula shi bai ci gaba da kira, amma ba a ɗauka ba. Duk wanda ya kira ba a yi fikin ba. Kamar haɗin baki suka juya a tare suka kalli juna. Wata dariya Asabe ta yi har da buga cinya ta ce, "Me kake jira na ga jikinka yayi la'asar? Kaga tun kafin dare yayi mana a nan gurin, ka zo mu tafi." Ba tare da ya ce mata komai ba ya fara tafiya. Binsa ta yi har suka isa gida, ba mai cewa ɗan uwansa ƙala. Al'adar gidan ce bayan sallar magariba waɗannan masu cacar za su kasa gurmi, ai ta kiɗa. Mahauta na ta siddabaru, don haka kafin isha ta yi har sun hallara. Wani maroƙi ne ya taso yana cewa, "Cau sarkin daba, kowa ya ƙi bin umarninka yanzu lahira za ta yi baƙo." Wuƙa ya karɓa a hannun wani yana wulwulawa. Sosai maroƙin nan ke wasa shi. Kuɗi 'yan gurin suka fara zuba mai ana liƙi. Shiga gida ta yi ta ba su da sauri ta ce, "Inna lillahi, me zan gani Jalila? Dama ban kama kashe wutan nan ba shine ku ƙara wura ta. Har ta kai ku da gwada 'yar kashi?" Cikin haki Jalila ta ce, "Wallahi mamsi idan ban karya yarinyar nan ba, wallahi Allah ba za ta fahimci Ni da ita da bambanci ba. Takwalas ne turo da kuɗi ya ce gashi nan ma yi ƙunshin bikin. Na ajo shi ne wai 1,000 za ta ba mu ta riƙe 6,000. Tabarya ta ɗauko a kusa da bayi ta ce, "Ku cika juna kina sauke muku allon, ku cika juna ko na sauke muku allon kafaɗa. Wannan wani irin iskanci ne? Ba ni kuɗin kowa ya rasa. Daman ke Jalila bai kawo min balance ba. Maza maza ke su mu zo ki ciro min kuɗin nan. Wallahi kun rasa saboda tsabar mammako. Wanda kika je gurinsa ko kwabo bani da tabbacin ya baki." Rabuwa suka yi har rigar Naja ta yage. Ba ko kunya bata rufe jikinta ba duk da ƙirjinta a buɗe. "Maza ku miƙo min kafin na ci mutuncinku." Asabe ta faɗa tana kafe su da idanuwanta. Miƙo ATM ɗin ta yi, amsa ta tana cewa, "Mene pin ɗin?" Kau da kai Naja ta ita ba wai faɗan ne ba za ta yi ba. Yanzu Mamsi za ta samu damar ɗaukar mata kuɗi tana yi mata bincike. Ta ce, "Kawo na je na ciro, har yanzu Suma ba ta cikin hayyacinta." Mika mata ta yi ta amsa. Neman guri Jalila ta yi ta zauna akan tabarmar da Mufida ta shimfiɗa. Lami ‘yar gumama ta ce, "Sai yanzu kika dawo?" "Wallahi baba sai yanzu, da ƙyar ya bani shi. Kin san fa yanzu komai ya tsaya." Asabe ta faɗa tana zama ɗaukan kayan da ke gaban baba ta yi tana cewa, "Kai, wannan riga ta yi kyau." Ajiye ninkin da take yi ta yi ta ce, "Ni ma wallahi na ga kyawunta. Yanzu nan Challe ta kawo min su. Gobe insha Allah yarinyar nan za ta ɗauka mu tafi kasuwa. Ni wallahi Allah bana son zuwa gurin 'yan gumaman nan. 'Yan iska ne wallahi." Mafida ta faɗa tana turo baki. Wani kallo Baba Lami ta yi mata sannan ta ce, "Don kan uwarki sai kin ji. Su wa'annan manyan mata ne, ke ce ƙarama, duk da dai kina nema ki ƙeƙare su. Ga irgan dangi na duk ya cika miki ƙirji, yawa za su faso ƙirjin ki su fito, amma ba fussuliyar mai doki." Tura baki ta tana ƙunƙuni, ta tashi jin an kira sallan magariba. Tashi ta yi ta ɗauro alwala, bayan ta idar ta kalle su ta ce, "Baba, an kira sallan magariba ba." Ba wanda ya tanka mata balle baba da ta cika ta yi fam. Ninke kayanta ta ci gaba da yi tana rera waƙarta. Tashi ta yi ta shiga ɗaki ta tada sallah. Zama ta yi aka kira sallar isha. Lokacin kuma har gidansu ya fara ɗinkewa da jama'a na kallon gurmi. Bata fita ba, ta kwanta a ɗaya tana jan carbi. Ta kwanta a ɗaki tana jan carbi domin hana zuciyarta tunanin komai. "Ke, miƙo min mayafina. Kin gana ja shiru yawa an aiki bawa garinsu. Kar da yau ba a nan za ta kwana ba." Tashi ne zuciyata na ƙuna na miƙo mata mayafinta. Sannan na koma na zauna, fita ta tana sababi. Tudun Yola. Ƙarfe 8:45. Baka jin ƙarar komai sai ta cokali da AC. Kowa ya mai da hankali kan abincin da suke ci. Ido Hajiya ta karawa Ashraf ta ce. Ido Hajiya ta ƙura Ashraf ta ce, "Ash, kamar akwai abin da ke damunka. Tun ɗazu sai juya cokali kake ka kasa ci. Idan har ba za ka hana kanka tunani ba, wallahi za ka yi mutuwar tsaye. Ka takura wa zuciyarka sai tunani kake mara makama da abin yi. To wallahi ka rufa kanka asiri. Ni wallahi abin kare tsoro yake bani. Ai wannan rashin tawakkali ne. Yanzu ina iyayena ba haƙura ne ba na ci gaba da rayuwa ba. Ba wai tana yi min daɗi ba, a'a. Kawai dai na ɗauki haƙuri, amma kai kenan ai ta abu ɗaya." Ƙasa da kansa kallonsa mahaifinsa yana cewa, "Haba Ashraf. Yanzu kai takure kanka da kake shine jin daɗinka? Komai Ubangiji yana jaraba mu ne ga iyakacin imaninmu. Mutane nawa suke neman damar da Allah ya baka? Mutane nawa suke cikin wani mawuyacin hali, amma sun saka haƙuri da dangana. Ubangiji fa yana jarabtar bayinsa na ƙwarai ne." Ashraf sun koyar da kai ya ce, "Insha Allah zan ɗauki nasihar ku, ba wai na kasa cire ni sai ba a raina ba ne. Yanzu wannan lalurar da Intisar take ciki ita take ƙara jefa ni cikin ruɗani. Damuwarka ba za ta saka ta samu lafiya ba, sai ma a yi biyu. Ɗa kwance uwa kwance, kaga ba amfani kenan. Ko Hajiya, kaga ba amfani kenan ko?" Hajiya ta faɗa tana goge bakinta da tishi. Kai ya jinjina sannan ya ci gaba da cin abincinsa. Ɗan kaɗan ya ci, dama shi ɗabi'arsa ce baya cin abinci da yawa. Tashi yana cewa, "Hajiya, Alhaji, sai da safe. Insha Allah nan da wani satin zan kai wa Junaid ziyara Cyrus. Daga nan zan biya na yi umara." "To masha Allah, Allah ya kai mu lokacin." Alhaji ya faɗa cikin kulawa. Hajiya ta ce, "Insha Allah lokacin da matarka za ka tafi." Ajiyar zuciya ya sauke ya juya ya fara tafiya. Hajiya ta Ta kasa fahimtar shi. Ba wai zama da macen ne ba zai iya ba, a'a. Gani yake ba matar da za ta iya kula da Intisar. Gwara su zauna su biyu har ta girma ya yi mata aure. Ba zai juri ganin ana wulaƙanta mai yarinyan ba. Musamman ma matan yanzu da kansu kaɗai suka sani. Babban burinsu idan sun shigo ba wanda zai raɓa mijinsu, sai su kaɗai da 'yan uwansu. Wata ma kuwa duk wani naka sai ta raba ka da shi. Sun manta da ita rayuwa shiga da fice ce. Wanda bai ba ma a kai mai balle kin yi. Wata ta'adda ba uwar miji ta manta da wannan karatun cewa ita ma uwar miji ce wata rana. Yana wannan tunanin har ya ƙarasa sashensa. Cak ya tsaya ganin kamar tana yi mai murmushi. Ta ware hannuwanta biyu da sauri zai kamo ta. Sai ta ɓace. Rintse ido ya yi, jijiyoyin kansa sun fito raɗa-raɗa. Tabbas shi da kansa ya san ba lafiya yake ba. Anya kuwa bai zama disorder ba? Ta ko ina ya kasa haɗa san da yake wani sai ba. Ta ko ina ta yi wa mata fintinkau. A dai zamanin nan ba lallai a samu kamar ta ba. Da ƙyar ya ja ƙafafuwansa ya ɗauko makulli ya buɗe. Shiga ya yi, tsayawa yana kallon ko ina na gurin. Kamar yau fa aka kawo masa ita a matsayin mata. Duniyar tunani ya lula. Waiwayi adon tafiya. Wallahi Nusaiba, ji nake kamar na janyo ranar nan ta dawo yau. Ashraf ya faɗa yana kafe ta da idanuwansa. Kawar da kai Nusaiba ta yi tana wasa da hijabinta ta ce, "Da yau da ranar Juma'a duk ɗaya ce a gurin Allah. Allah dai ya kai mu rai da lafiya. Anya kuwa ban fi ki son mu kasance tare ba?" Rufe fuskar ta yi da tafukan hannayenta ta ce, "Ban san da wani baki zan kwatanta maka irin adadin son da nake maka ba. Ni wallahi sweet, anya ko wannan kunyar taki za ta bari ki nuna min son da kike min?" Jingina ce a jikin kujera ta ce, "Kai dai Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Sarkin wayo, maganar ce ba kya so ko? Har abada ba zan gaji da sauraron daddaɗan muryarka ba. Ina roƙon Ubangiji idan zaka mutu mu mutu tare. Ba zan iya rayuwa idan babu kai ba. Son ka shine jinin jikina. Kaga kuwa mutum zai iya rayuwa idan babu jini?" Limshe idanuwa ya sai kuma ya buɗe su. Ya wame jin bacci ya ce, "Ni ma ba zan iya rayuwa babu ke ba. Allah ya raya mu tare ya kashe mu tare. Amin ya Allah." Tashi ya ce, "Zan shiga daga ciki, lokacin da Hajiya ta ɗiba mana ya cika. Tsoro take kan na yi aika aika." Murmushi ta yi ba tare da ta ce mai komai ba. Wallahi maganganunsa kunya suke bata. Ashe shi ma ba kan wallasa ba ne ba. A satin nan fa lamarinsa har mamaki yake bata. Kamar ba yayin da ta sani ba ne, mai mazure da tsare gida. Amma a yanzu kam ita shaida ce, ko kallon da yake mata na zallar so ne. Magana fa nake miki kin yi shiru, ko na zo na raka ki ɗakin ki? Ashraf faɗa yana ƙara kafe ta da idanuwansa. Rufe baki ta yi tana zaro ido.